Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta nuna ɓacin ranta game da kalaman shugaban PDP a ƙasar kan kiran Amurka. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Bisa ga dukan alamu, kalaman sabon shugaban PDP na Najeriya Kabiru Tanimu Turaki ya fusata jam'iyyar APC mai mulki. Jam'iyyar APC ta soki kiran da shugaban 'yan adawa na PDP Tanimu Turaki ya yi na neman ƙasashen waje su shiga cikin harkokin Najeriya. Hakan na cikin wata sanarwa da APC ta wallafa a ranar Talata 18 ga watan Nuwamba na 2025 a shafinta na X, wadda aka fi sani da Twitter. Tun Turaki ya yi ganawa da 'yan jarida a Abuja game da rikici da ya dabaibaye jam'iyyarsa, ya ce ana buƙatar agaji ƙasashen waje. Ya buƙaci Amurka da taimaka domin hana abin da ya kira kisan kare dangi na Kiristoci da kuma kare dimokuraɗiyya a ƙasar nan. Wannan kiran da PDP ta yi ya jawo maganganu da ra'ayoyin mabambanta duba da halin da ake ciki yanzu bayan barazanar Amurka. A cikin wata sanarwa, jam'iyya mai mulki ta ce wannan kiran kwata-kwata babu tunani a ciki kuma rashin kishin ƙasa ne. A martanin da ya fitar, kakakin APC na ƙasa Felix Morka ya yi Allah wadai da wannan magana, yana mai cewa PDP ta yi abin kunya tare da yin kira mai hatsari ga ƙasar. Ya ce Turaki ya riga ya nuna alamun rashin dabara da rudani wajen magance rikice-rikicen cikin jam'iyyar. Morka ya ce 'yan Najeriya sun yi tsammanin Turaki zai fara neman zaman lafiya a jam'iyyarsu ta PDP ta hanyar haɗa kan ɓangarorin masu rikici domin samar da mafita, amma abin farko da ya yi shine ya yi kira ga ƙasashen waje da su mamaye Najeriya, wadda APC ta bayyana a matsayin maganar rashin kunya kuma barazana ga tsaro da mutuncinta. A cewar APC, ko a lokacin da mulkin PDP na shekaru 16, duk da yadda ta danne jam'iyyun adawa, ba ta taɓa jin wani ya yi kiran harin ƙasashen waje domin magance rikice-rikicen jam'iyyar ba. Ya ce wannan kiran ɗaya ne daga cikin alamun masu nuna cewa PDP ta kasa magance matsalolinta, kuma hakan ya nuna ta kai ga ƙarshen ƙarfinta. Jam'iyyar ta buƙaci ƙasashen duniya da su yi watsi da kiran PDP, tana mai cewa wannan yunkuri ne kawai domin tayar da kura a siyasa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.